Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Salati da salami ga fiyayyen halitta baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Fadar Sha'irai wanda muke kawo muku a wannan tagwayen tashoshi na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Shiri na musamman da aka samar da shi domin tattaunawa da sha'irai masu yaban shugaba alaihi salatu wassalamu a ciki da wajen wannan birni namu na Kano mai albarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wannan mako mun samu halartar ɗaya daga cikin sha'irai wanda kuma za mu koma gare shi domin ku ga kowa muke tare da shi. Sai dai muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah, cikin godiyar Allah.
Masu kallo da sauraro za su so su san cikakken suna da kuma tarihi ko da a taƙaice.
Na'am. Masu kallon mu da kuma masu sauraron mu, kamar yadda muka yi sallama irin ta addinin musulunci, tsira da salati su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da farko dai, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, za a so a ji sunana. Sunana Ahmad Mahmud Siraja Hassan Gawuna, wanda aka fi sani da Jakadan Saida Alan a ko'ina, wanda ina zaune ne a unguwar Brigade Gawuna, Nasarawa Local Government, Kano State. Wannan shine sunana da kuma inda nake a zaune.
Sai tarihi ko da dai a taƙaice shi ma.
To alhamdulillahi, kamar yadda na san cewa al'ada ce ta sa aka tambaye ni tarihi na, mafi yawa ina ba da tarihi na kamar haka, kamar yadda yake. Ni sunana Mahmud kamar yadda na faɗa, kuma ina zaune ne a unguwar Gawuna. Na yi makaranta tun ina ƙarami, na fara karatun Alƙur'ani da abin da ya shafi addini baki ɗaya a wajen mahaifiyata da kuma mahaifina, domin su ne suka karantar da ni. Daga bisani bayan na ɗan fara girma aka kai ni makaranta ta primary school a nan Gawuna Model Primary School, wanda a yanzu ta dawo Gawuna Technical and Science. Sannan daga bisani na yi secondary school a nan dai unguwa ta Tudun Wada, maƙociyar unguwarmu. Daga nan kuma na tafi CAS Kano, na je na yi IJMB. Daga nan sai na tafi Sa'adatu Rimi College of Education, na yi NCE ɗina, wanda a nan na tsaya da karatu, ban samu na ci gaba ba. Karatun addini kuma har yanzu muna kan ɗauka a wajen malamai na zaure, domin mu almajirai ne a gare su. Wannan shine taƙaitaccen tarihi na da kuma abin da ya shafi rayuwata.
Alhamdulillahi. Sai dai Malam Mahmud, ita wannan harka ta yabon shugaba, A dama an gaje ta ne ko kuma ya aka same ta?
Sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, kamar dai da na faɗa, ni na taso ne a gida na shehunnai, ba alfahari ba, wanda duk wanda yake mu'amala da zawiya ya san zawiyar Sheikh Hassan Gawuna.
Na'am.
To a nan na tashi, domin nan ne gidanmu, nan ne gidan iyayena, nan ne gidan kakannina.
Na'am.
To duk abin da ya shafi ɗariƙa na ƙasa'idu, wanda ya shafi wanda aka rubuta su, abin da ya shafi littafin Shehu Ibrahim da wanda ya shafi su Ishiriniya, Alburda da dukkan abin da ya shafi magabatanmu su wanda Albusiri suka rubuta, to ina gani ana karantawa a gidanmu, kuma da shi na fara ma koyon ƙasida.
Na'am.
Akwai mahaifina wanda yana koyar da wasu, musamman Alhamis da Juma'a ana zama ana yin karatun Ishiriniya da Hamziya da magariba.
Na'am.
To a nan na zauna nake ji. Mun kasance a unguwarmu a layin namu maƙota ne, akwai wani sha'iri fitacce wanda an riga an san shi, Auwalu Umar Gawuna kenan. To shi ma yana daga cikin ɗaliban wannan makaranta. To sai ya zamanto yana rera ƙasida, yana yin yabo, yana fita majalisi.
Na'am.
Wani lokacin ina ɗan bin shi in ji yadda ake yi, sai na fara jin na fara sha'awa.
Na'am.
Gashi kuma dama na reni ƙwaƙwalwata da karatun diwani da kuma hamziya da sauransu. Sai kuma nake jin ƙasidun shi shi ma tun muna yara ƙanana.
Na'am.
Wannan labarin da nake bayarwa, ko in ce tarihin da nake bayarwa, akwai ƙasidar da na santa tun 92 aka ya rubuta ta, kuma rana ni a wannan shekara ma aka haife ni. To mun kasance muna jin wannan ƙasida, da wannan ƙasidar muka reni ƙwaƙwalwarmu, kawai sai muka ji muna sha'awa.
Na'am. Mhm.
To sai ya zamanto akwai makaranta ta gidanmu nan Sheikh Hassan Islamiyya, akwai wani malamin, Malam Aminu Mai Diwani, wanda idan ya zo a cikin timetable na makaranta akwai tsarin ma na shida a ciki.
Na'am.
Akwai ƙasida da aka rubuta wanda yadda ake ba da topic, akwai topic na ƙasida, subject ɗinta kenan.
Akwai topic na ƙasida. Na'am. Eh.
Kuma an rubuta a timetable lokaci kaza zuwa lokaci, lokaci ne na ƙasida.
Shine lokacin ƙasida. Na'am.
To shi wannan Malam Aminu Mai Diwani shine yake rubuta wannan ƙasida.
Idan ya rubuta mana za a bugo ta a takarda a je a yi typing da rubutun ajami. Idan an yi sai a kawo mana, sai a ce to duk wanda ya fara haddacewa akwai kyauta ta musamman.
Na'am.
To da wannan muka ringa koya, muka ringa koya. Sai wata rana kawai muka ji ya kamata mu gwada rubutawa mana.
Gaskiya ne.
To a lokacin da na yi tunanin zan rubuta ban rubuta ba, sai wasu abokanai na waɗanda su biyu ne wanda muke makaranta da su sai suka rubuto.
Na'am.
Da suka rubuto sai nake jin kamar na kare, kamar ba zan iya rubutawa ba. Sai na yi amshi sai na ba su su rubuta. To a lokacin ka san mu'amala ta yarinta da kuma abokantaka, sai ta ji irin kai ba za mu rubuta masa ba. Irin dai abin dai ba daɗi dai ya faru haka. A wani lokacin sai na je na kulle kaina, sai na ji na roƙi Allah, na ce Allah ka bani dama in rubuta ƙasida.
Ya Allah. Na'am.
Sai na rubuta ƙasida. To rubutawa sai na zo na fara rerawa, na fara rerawa, na rera wa ɗalibai, na ke rera wa ɗalibai ake haddacewa ake iya. To a wannan lokacin sai na ji ashe ni ma zan iya. Wannan su ne matakan da suka kawo ni zuwa yanzu da nake rubuta ƙasida wanda har nake rubutawa wasu ma suna rerawa.
Na'am. Ƙasida. Na'am. Kuma an samu kamar shekara nawa zuwa yanzu da fara rubutawa?
Daga wannan lokacin zuwa yanzu lokaci ne aƙalla za a iya yin kamar shekara 14 haka ko 12.
Na'am. Ka iya kiyayewa da wacce ce wadda ka fara rubutawa?
A cikin shekara 12 ma ina tunanin kamar na rage ne sosai, saboda tun lokacin ina bai fi JS2 a makaranta ba. Aji biyu kenan ko?
Eh, to lallai.
Na fara rubuta shekarun dai da yawa gaskiya.
Da yiwuwar ya ce da yiwuwar za su ɗara haka.
Za su ɗara haka.
Eh.
To ƙasidar da na fara rubutawa ita ce nake cewa Assalamu alaika Rasulillahi kanzullah, gaisuwa ce nake so in yi a gare ka nabiyallah. Ina tunanin ban manta ba kamar haka ne.
Ta take.
Eh, amma ba zan iya kawo amshin baitin ba.
Gaskiya. Eh.
Assalamu alaika Rasulullahi saifullah, gaisuwa ce na zo in yi a gare ka nurallah.
Na'am.
Ina ga haka nake cewa ko nabiyullah ne, na dai manta saboda shekarun da yawa.
Na'am.
Wannan ita ce ƙasidar da na fara rubutawa a wannan lokaci.
Ka fara rubutawa. Gaskiya ne. To kuma kamar shiga studio aka fara rerawa fa, a wannan lokacin ne aka fara shiga studio ko kuma an ɗan jima ana rubutu kafin aka fara shiga studio?
To lokacin da na fara shiga studio akwai wani yayana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya.
Mm.
Shi ya kasance marubuci ne, yana rubuce-rubuce kuma shi ma yana rubuta ƙasidar gaskiya.
Mm.
Kuma yana cikin ƙungiyar ta marubutan Hausa. To shi yake ƙwara min gwiwa cewa yake ƙara min ƙarfin gwiwa ni ma zan iya in je studio ne mana.
Na'am.
Sai na rubuta wata ƙasida a lokacin da rubutun Larabci na yi ta, ko in ce da yaren Larabci. Muna ƙoƙarin koyon dai Larabci a Islamiyya sai na rubuta wannan ƙasida.
Na'am.
Sai na je studio, sai ya haɗa ni da wani mai studio a nan ƙofar Mazugal. Sai na je na ɗauki ƙanwata sai muka tafi da ita muka je muka rera wannan ƙasida.
Na'am.
To madadin in buga wannan ƙasidar ba ita na rubuta ba, ba ita na buga ba ta farko, sai na rubuta wata daban ta rubutun Larabci.
To. Na'am.
Sai na je na rera ta.
Ta Larabci aka fara.
Ta Larabci na fara bugawa a wannan lokaci.
Lallai kuwa. Lallai 'yan studio sun ga baiwa.
Wane mutum?
Ƙasidar farko ba ma da ta aka fara yi ba. Lallai kamar yadda wannan jawabi ya gabata, harkar yabo gadonta aka yi kamar yadda na tambaya, gadonta aka yi.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
To amma kuma a gadon salo da ake zuwa studio a buga a yanzu shi baya cikin abin da aka gada.
Mm. Ƙwarai.
Domin shi wani abu ne wanda ya zo daga baya.
Wani abu ne shi ya zo daga baya shi.
To lokacin da aka ɗauki wannan ragama ta zuwa studio a buga kamar yadda aka, yaya magabata suka karɓi abin da sauran 'yan uwa a lokacin da aka fara?
Mm. A wannan lokacin, a wannan lokacin bana jin ma ina ma da sana'a.
Lokacin da shi ya zama kamar sabon abu. Mhm.
Kuɗin da zan bar ƙasidar ma ban ma san ya za in same shi ba.
To.
To amma in na rubuta ƙasidar ƙanwata ta iya na koya mata nake rera, sai mahaifina sai ya ce "Ah, to a je a buga mana kamar yadda su Auwalu Gawuna suke mana."
Suke yi.
Sai ya ɗau kuɗi sai ya bani a wannan lokacin.
Na'am.
Ina ga 2,000 ake bugawa ne ko 1,500.
Mm.
Zan ɗau wannan kuɗin ya ɗau kuɗin nan ya bani, in ɗau mashin in goya ta a bayan mashin mu tafi.
Mm.
A je a buga wannan ƙasida. Mahaifina shi ne ya ɗauki nauyina har zuwa lokacin da ya rasu.
Mm.
Watanni da suka wuce baya idan zan buga ƙasida ban da kuɗin da zan buga shi yake ɗaukan kuɗi ya ɗauka ya bani ya ce in je na yi.
Mm. Na'am.
Shi ya ƙara min ƙarfin gwiwa. In ba zan manta ba akwai wata rana lokacin da kuɗin da ya bani sai in je in buga, mahaifiyata take cewa me yasa kullum kai baka da wani abu sai buga ƙasida? Ka tara kuɗinka wani abu ma da shi mana.
Mm.
Sai nake ce mata, sai na yi dariya sai nake cewa ai ma'aiki nake yi wa.
Mm.
Kuma ma'aikin zai bani kuɗin na yi hidima da shi. Sai mahaifina sai ya ce ƙwarai da gaske idan ba mu ƙara mai ƙarfin gwiwa ba to babu wani abu kuma da za mu ƙara mai ƙarfin gwiwa a kai.
To jin daɗin wannan magana, ita da kanta ita ma sai da ta ɗauki nauyin ƙasida wajen guda huɗu a wannan lokacin da na rubuta, ta ɗau wannan kuɗi ta ce gashi in je in rera wannan ƙasida. Haka na zo kuma na ringa yi nake buga wannan ƙasida.
Alhamdulillah.
To ban samu matsala gaskiya ta ɓangaren iyayena ba. Kuma alhamdulillahi har ya rasu ni ne wanda ɗan shi wanda nake shirya mauludi a gida a madadinsa, kuma har yau har gobe ana yi. Na samu ƙarfin gwiwa sosai ta wannan fannin, gaskiya ban samu damuwa a kai ba.
Eh, alhamdulillah, kaga an samu goyon baya har ma gashi da me yake ƙarin ƙarfafa gwiwa ma na biyan abin da za a je a buga ita ƙasida To kaga an samu kyakkyawan goyon baya daga gida kenan.
Sosai. Sosai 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 kuwa. Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, to kuma zuwa yanzu an samu ƙasida waɗanda sun kai guda nawa waɗanda aka buga?
Ah, ƙasidun da na buga a studio da ina irgawa, to amma yanzu har na manta lissafin su.
Lissafin ya fara ƙwacewa.
Kuma gashi kuma memory na, ni kaina ƙasidun ban da su dukansu.
Ya salam.
Don cikin memory na bana jin akwai guda 10 ma.
A a a.
Memory na ya samu matsala ya lalace, amma na san akwai inda zan je in same su, ko a YouTube za a iya samun su, ko a wajen 'yan uwa ko masoya, duk inda na yi ko a status na rubuta na ce da Allah ina buƙatar ƙasiduna, na san akwai masoyan da za su tura min.
Yawanci ga kafa ta media kuma da ake ɗan ɗaɗɗora abubuwa yanzu.
To a ƙiyasi dai ina tunanin za su iya kai 200 da wani abu ko 300 waɗanda ma na buga a wannan lokaci.
Alhamdulillah.
Amma ba zan ce dai ga ƙayyadaddun su ba, amma na san dai gaskiya na buga ƙasidu sosai wanda in mutum ya duba a hankalce zai ga shekarun da yawa. Kuma a wannan lokacin bana wata ɗaya wata biyu sai na buga ƙasida.
Na'am.
Wata ɗaya wata biyu sai na buga ƙasida. To a haka na tara wannan ƙasidun da yawa, na tara su da yawa, na tara su da yawa.
Dole ka ga ƙasidu sun taru sun Ana yi akai akai.
Kaga dole ƙasidu za su taru sosai. Sosai kuwa, an tara su gaskiya.
Bayan ƙasidun ka to, akwai waɗanda kana rubuta musu su ma su rera?
Akwai da yawa waɗanda ake rubuta musu ƙasida suke rerawa, wanda a kwanakin baya ina da ƙungiya ma tawa ta kaina, to amma daga bisani wata hadara sai ta girgiza ƙungiyar ta rushe. Amma ba rushewa ta ta ɓangare gaba ɗaya ba, ni na bar jagorancinta sai wasu suka ci gaba da jagorancinta. Har yanzu akwai wannan ƙungiya, Sunanta Raudatul Madihina.
A tana nan ƙungiya. Na'am.
'Yan uwa sun ba da shawara ya kamata a tunda mutane suna zuwa har gida su same ka, rubuta min ƙasida, to me zai hana ka haɗa wata ƙungiya wanda ma za ka koya musu su ma su ringa yi da kansu? Idan kuma ka samu dama za ka iya ɗauka ka rubuta. To sai na buɗe wannan ƙungiya, na gayyato abokanai na kamar guda uku zuwa huɗu. Akwai Habibullah Musical Studio, abokina ne da na gayyace shi, akwai Malam Mubarak Abu Albarka, akwai Malam Umar Ɗan Tauri na ma'aiki, akwai Malam Jamilu Salo. Sai na gayyato su cikin wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya an fara ta ne da mutum ɗaya zuwa biyu, amma alhamdulillah ƙungiyar nan sai da ta taru, aƙalla akwai members a cikinta sun kai guda 50 zuwa 60 da wani abu. To in na rubuta nakan rubuta in ba su rera. Kuma alhamdulillah sai da aka samu nasara a cikin wannan kaso 50 da wani abu, mutane 50 da wani abu, ran mafi yawansu, fiye da rabinsu za su iya rubuta maka ƙasida wanda kai ka ce namiji ne ya rubuta wannan ƙasidan, mata ne. To an samu nasara sosai, kuma har yanzu ana rubutawa ana rerawa. Tun daga tafiyar mu nan da'ira masarauta da muke da ita, mukan rubuta mu bayar su rera, ko in za a yi taro mu rubuta ta taron a rera, ko ƙasidun mu ɗauka mu ba su su rera, duk ana yi. Muna da wannan ƙungiya.
Bayan audio na ƙasida da ake yi a studio, so akwai kuma maganar bidiyo, musamman bidiyo album waɗanda wanda kusan dai zamani ya ɗan fara tafiyar da shi a baya. To ina maganar bidiyo kuma?
Na taɓa yin bidiyo na ƙasida ta guda biyu. Aƙalla tun shekara nawa zan ce ma, gaskiya an jima, aƙalla za a irin wurin shekara 11 ma ko 9. Tsakanin wannan, tsakanin 2013 da 14 aka rubuta na yi wannan bidiyo.
Shekara dai 10
Eh, in na shiga YouTube ɗina ma ina ganin bidiyon yana kan YouTube gaskiya.
Na'am.
To kuma tun daga lokacin ban yi yunƙurin ci gaba kuma da bidiyon ba.
Wannan ba. Gaskiya ne. Za mu je, za mu barka ka ɗan huta, ka sha ruwa. So za mu je mu kalli ƙasida da kuka gabatar mana. Za mu dawo za mu ɗora insha Allah.
Alhamdulillah, masha Allah.
Masu kallo da sauraron mu, mu je mu kalli wannan ƙasida mu dawo.
السلام عليك أين رحمة ربانية فاطمة. السلام عليك أين رحمة ربانية فاطمة. Masanin Allah san babu shi sai Allah tabbatar wutiri.
Allahu baki ko dai ka ce ja ne shi ya wuce nazari, ko ka ce ya ne fallahu ma biki lafi a zalika muqaddari. Ya wuce tafakkuri in na maushi amin salbu cikin su a dan isar Fatima. Tarayyar mu a cikin salatin annabi ne mijin Mariya. In kana bauta bai wuce kan yi salatin ɗa batan kiya. Kai ne ka iya kuma kai ka ce miya aikin gun aba aliya. Annabi him ɗaya kai salatin nan gwargwadon sanin da kai wa na ce mun sallama. Iriri iriri mata ku yo guda guda cikin Fadima. Ga wacce ta zo a cikin sufar mata yi ‘yantuwar kulluma. Wacce ranar kai ta ɗakin mijinta na biyu da kanshi ya kai ta ma. Shi ya raka ta ma shagali budiri ya yi inta ranar shagalin bikin Fadima. Wayyo Allah wallahi kallo ya kare a kyan sajida. Zara ta ci ado ya lalash na gashi babu batun a tsaida. Ta sha kwalli ta sha tufafin aljanna diyar Amada. Wayo ya murshida madadi na mutum amlaku su suka kai ta cikin gida Fadima. Ku ji kyakkyawa fotokofin Mahamudu a kyan su fasar da sak. Mamakin kyau sai ka gane masu ikon sai da komai a shakka. Idan ta dara dara gunfarin yayi tartar tsaruwar rabuta. Tsaruwar rabuta murmushi in tai dumful a fuska nata sai ka ce fama. Masu bayarwa wa imuna ta yi batu akan Fadima. Khairukum khairukum li ahali zance ne kan gidan ka'ima. Kasafi na ya ce in dai ka hauka dace da sabu ba tantama. Kai ba tantama kai cikar hubbu wal ishq wal wudu ƙaunar ki ce Fadima.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Sai dai Malam Mahmud.
Na'am sayyidina.
Wannan kasida da muka kalla. Assalamu alaiki.
Ainu rahmat rabbaniyatu Fadima.
Mene ne ainu rahmat rabbaniyatu?
Idaniya ta rahamar Allah.
Na'am.
Shine abin da ake kira da ainu rahmat rabbaniyatu Fadima. Ce assalamu alaiki, amince tabbata a gare ki ya idaniyar rahamar Ubangiji sai da Zara.
Na'am. Da alamu kai gabatar da kasidu na sai da Fadima kenan.
Da yawa.
Domin dama ga alami na gani na suna Sai da Fadima.
Gaskiya ne.
To akwai wasu mutane da sukan yi wani kallo daban idan mutum musamman wanda ya lazamci kasidar Sayyida Fadima ko abin da ya shafi ahalin gidan Annabi alaihi salatu wasalam, zaka ji ana yin wasu fassarori daban-daban akan wanda ya lazamci wannan ɓangare.
Gidan.
To kuma gashi kai ka alakantu da me za ka iya warware mana akan haka?
To alhamdulillah, masu sauraro, mana su da sa na ɗan gyara zama. Shi tafiya ta gidan ahalin nubuwa dole ce kuma wajibi ce. Ba zaɓi ba ce. Ba wata firƙa ba ce ta ɗariƙa. Dole ne a addini.
Kawai duk mai amsa sunan musulunci
In dai kai musulmi ne to dole ne a kanka. Idan kuma ka ƙi yadda sai zama hujja a gare ka. Da yawan mutane lokacin da muka fara yaban Sayyida Fatimatu Zahra, akwai ƙasidar da na yi, Bayyanar Fadima sunan ƙasidar. Mutane da suka ji ta sun yi ca akan magana sosai. Da muka yi wannan ƙasida muka sake yin ta biyunta, mutane suka ƙara yin ca, sai muka yi ta uku muka warware dai abin da ake nufi a cikin wannan ƙasida. Muna da wata ƙungiya wacce ake kiranta da Da'iratul Fadimiyya, wannan mu tara ne a cikinta, a cikin wannan da'ira. Shekarun da yawa baya ne, wanda idan muka je taro ma cewa ake ga 'yan Fadimiyya nan, sai a tashi a bar wajen. Wanda ya gayyace mu taron shi kaɗai ne yake da hurumi da mu kawai, amma mutane ma sukan iya tafiya.
Sai mutane su tashi.
Eh. Za ka ji suna cewa ku bar su za ma su dawo Muhammadiyya, saboda mun ce mu 'yan Fadimiyya.
Fadimiyya. Na'am.
Kuma duk wanda ya san mu alhamdulillah ya san zawiyar mu, ya san gidan mu, ya san mu 'yan ɗariƙa ne sosai.
Tafiyayyu ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya, 'yan faira na Shehu Ibrahim, domin Shehu har gidanmu ya bayyana ya zo lokacin da ya zo Kano, gidan Shehu Malam Hassan Gawuna. Duk wanda ya san tarihi ya riga ya sani. To amma yau ga wani jikan gidan yana da awa ta Fadimiya yake yana yaɗa lamarin Sayyida Fadima. To kaga kenan alamu ne da mutum ya kamata ya bayyana cewa ba wai alamu ne na wani sashi na wannan ba.
ya alakantu da To dama ya zama cewa wasu suna kallon akwai bambanci Fadimiyya ko Mamadiya ne.
Haka wasu suke faɗa.
Akwai bambanci kenan. Ɗa da uba Akwai bambanci kenan.
suna rabawa. Akwai lokacin da muka je wani taro a wannan kasida ta Ainihin Rahmatar Rabbaniyya nan da aka saka. Akwai baitin da nake cewa sak da sak take da Annabi sallallahu alaihi wasallam, photocopy Mahmudu ce. Akwai inda nake bayanin cewa ɗaya take da manzon Allah. Ina faɗar wannan kalmar a wannan waƙar, wani sai da ya zo ya ƙwace lasifika sai ce a'a, na yi shirka, ba ɗaya bace da Annabi. Gurin sai da ta da hayaniya, ƙarshe 'yan sanda ne suka tashi taron. Akwai gurin da muka je na yabi sai da faɗi mata Zahra, nan ma ana yabanta ana cewa an bata matsayi na manzo Allah. Na rasa ina hankalin mutane yake tafiya. Akwai wani matsayi wanda na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wanda bai shafi sai da Zahra ba?
Babu shi.
Akwai wani mawaƙi da yake cewa da mata na annabta da faɗi matu da ta yi ta.
Sosai ma kuwa. Ai yadda manzo Allah ya zama cikamakin annabawa, to ita ma da ta zama cikamakin annabawa mata.
Mutane ne ba sa ganewa. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati da wata 6, akwai wani mutum da zai zo ya gaya mana cewa akwai wani wanda ya zauna akan kalifancin Annabi tsakanin wata 6 nan da wafatinsa zuwa tafiyar sai da faɗi? Ba wani khalifa a gurin. To wa yake kalifancin kenan? Ko manzo Allah ya ce lalle lalle ku samu shugaba a cikin ku. Kaga kenan sai da faɗi mai ta riƙe duk wani ragama da wannan lokaci. To amma mutane sai suke kallon cewa tunda kana tafiya a cikin sai da faɗi mata Zahra, kai ba cikakken mutum ba ne, kai fa da ka riƙe yar Annabi, amma kai ake maka wani kallo. Akwai wannan wani gurin ma da za mu je da wannan sura a kalle mu ma. In baka zama jarumi ma ɓoyewa ma za ka yi. Amma a matsayina na Batijjani wanda yake bin tafarkin Shehu Ahmad Attijani, zan iya ɗauko hoton Shehu Ibrahim kuma in sa, kuma ban ɓoye ba, kuma mutane ba su kalle ni da komai ba.
Sai da Fadima.
Amma in na sa sai da faɗi mata Zahra, wannan sai a ce Allah abin da yake biyan sa.
Kuma shi wa Tijjanin nan jinin ta ne.
Jinin ta ne. Shi yasa nake faɗa nake cewa ba rago ba ne wanda zai je ya kalli mutane ya gaya musu saida. Kuma ba rago ba ne wanda kana faɗa yana kalla ya kalli idonka yana gaya ma wannan magana. Ko ya saka irin wannan sura yana yawo da ita a faɗin duniya. Wallahi ba rago ba ne duk mutumin da yake wannan abu.
Gaskiya kam.
To irin wannan abubuwa da suke faruwa a wajen al'umma, mantawa suke da cewa ita ce haƙƙi da manzo Allah ya bari. Inni tarikum fikum saqalain ɗin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kitaballahi wa itrati ahli baiti. Abubuwa nauyaya guda biyu da na ban muku littafin Allah da iyalan gidana. Annabi sallallahu alaihi wasallam da bai ce ahli baiti ɗin nan bai ƙara da itira ba, to wasu za su iya ɗauko masu yi Annabi cushe su ce ai su ne iyalan gidan Annabi. Amma sai manzo Allah ya raba abin, sai ya ce kitaballahi itirati, kuma sai ya ƙara da ahli baiti a gaba. Inni tarikum fikum saqalain kitaballahi wa itirati ahli baiti. Kaga akwai iyalan gidan Annabi.
Ƙwarai kuwa.
Matan Annabi ma iyalansa ne, kuma iyalan gidansa ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Amma kuma tsatso kaga ba su ba ne ba.
Daban, yawwa, sai tsatso kuma daban.
Wanda kaga ruwaya ta tabbata lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko bargo zai shimfiɗa a ahli kisa guda biyar ɗin nan, akwai Ummu Salama da take ciki ɗakin, a ɗakin ta ne za ta shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba ki ciki, ke dai kina cikin Yawwa.
nan a matsayin ki ke ma kina kan.
Amma waɗannan su ne ka safinatu nuhin nan da ake faɗa, ahli kisa ɗin nan guda biyar. To kaga ita ahli baiti ce amma ba itira ce ba. Iyalan gidan Annabi ce idan za mu fassara amma ba itira ba.
In ka kalla ayar Qur'ani ma kaga Ahlul Baiti annan akan su ta taho, akan su ake labari,
akan su ake magana, akan su ake magana, eh.
Amma su ba wannan ba ne ba, ba ahli kisa'i ba ne ba.
su matan Annabi ba Ba ahli kisa'i ba ne ba.
Yawwa, wannan haka yake.
To irin in za mu ɗauko ayoyin Alƙur'ani za mu ta faɗa, za mu yi ta faɗa wa al'umma cewa kaf cikin Alƙur'ani ba abin da ba in ayar da ba a faɗi iyalan gidan Annabi ba.
Na'am.
Shi yasa a wata ƙasida ta nake cewa ashe Qur'ani karkaf yana bayani ne akan su Fadima ne. Akwai ayoyi da dama. Manzon Allah subhanahu wataala yana faɗa yana cewa wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Imam Ja'far Sadiq ya ce nahnu hablillah, ya ce mu ne igiyar Allah nan wacce idan ka kama ta ba za ta tsinke ba.
Gaskiya ne.
Zaka ga kuma ga wannan aya tana cewa Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahumur rahmanu wudda.
Wudda.
Yace idan ka yi imani da Allah za mu saka maka soyayya. Wata soyayya? Sai Allah sai ce zawil qurba. Soyayya ce ta makusanta. Su waye makusanta?
Babu fiye da jinin manzo Allah.
Ka gani babu. Idan ka duba a wannan aya da za mu tafsilin ta na tafsirin su waye makusanta, mu ɗauko ayan nan da Allah ya ce a je a yi tsinine nuwa mana.
Suwa manzo Allah ya ɗauko.
Eh, Allah ya ce ku zo da mataye, ku zo da ƴaƴayenku, ku zo da dangin gaba da. Da manzo Allah ya tashi tafiya To da manzo Allah ya tashi tafiya da matsayin mataye, sai ya ɗauko sai da Zara ta wakilci dukkan mata.
wannan matsayin. Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan ita ce qurba kenan.
Kai kanka kuma sai ya ɗauko Sayyidina Ali.
Eh, sai ya ɗauko Sayyidi Ali. Da aka yi magana ƴaƴa sai ya ɗauko Imam Hassan da Hussein.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce wallahi ba jikoki na ba ne, ƴaƴana ne su.
Dama malamai suna cewa a addini babu jika.
Babu jika.
Iyaye.
Duk iyaye iyaye ne.
Ba wani jika.
To wannan kaga alamu ne da zai nuna ma cewa su ne zulqurba da Allah ya faɗa. To wani irin tunani ne Allah yana faɗar ga waɗanda za a kama, amma kuma ka ringa jin tsoron bayyana wanda Allah ya ce a kama, kuma har kai ka ringa ganin wanda ya kama su a banza.
Gaskiya ne.
Kaga alamu ne wanda mutum ya kamata a ce yayi tunani sosai, ina ya bar hankalinsa, ina ya bar tunaninsa. Shi yasa a wannan kasidar da aka gama akwai baitin da nake faɗa nake cewa ba mai kinki ya zara sai shege mai zuciyar tinkiya, marashin hange ɗan rayu mai rayuwar je ka zaka gani. Ba wanda zai ki sai da faɗi sai wanda iyayensa suka ce je ka zaka gani. Su ne.
Wato akan maganar kasida Fadima, asali ma wani lokacin ina kwaikwayon ku a wajen rubuta kasida.
Wane mutum?
Na ɗan jima ina rubuta kasida. To amma sai Allah ya sa min ina son kasida sai da Fadima.
Salawatullahi wa salamu alaihi.
Kuma a lokacin sai aka kulle ƙwaƙwalwa sai na kasa rubuta. To wani lokaci nake ta magiya Allah ya bani damar rubuta kasida sai da Fadima.
a rubuta
Da na rubuta kasidar akwai wasu daga cikin ɗalibanmu da na rubuta ta ce ai ko ita Allah fa sai da in bata wannan kasida ta yi.
Ta yi.
Eh. Ban manta a cikin baitin kasida yana cewa shi yasa na riƙe ki da gaskiya ya zamanto na nace da ganin na yo bege gare ki da baitocin girma. To sai ta dage lalle sai dai in bata wannan kasida ta buga.
Ta buga.
Sai na bata dama aka je aka yi wannan kasida. Sai da na ƙara rubuta wata. Duk kasidin da na rubuta da kasida sai da Fadima na fara shiga studio. Sai da na rubuta, sai da na buga kasida sai da Fadima.
Sannan Sannan aka ci gaba da yin kasidu.
na yi kasidu na shugaba a studio. A'a, ba dan cewa nata sun fi nasa ba. Amma ina da wani shauki na daban da yasa nake son haka kafin sai da na daga sannan kuma da kuna sana ci gaba. Kuma na ga buɗin haka sosai ƙwarai da gaske. To amma mutane da yawa suna ganin abin kamar wani baƙon abu. Kuma wata ɗabi'a ce ta mutanenmu Malam Mahmud. Idan misali sai a ce wannan laifi ne ba Kano ya yi. Shikenan kawai sai ka haɗa mutanen Kano ka ce duk haka suke wannan aiki.
Sai dai rashin adalci.
To wannan shine sa kuma shikenan kawai sai ka idan akwai waɗanda suke yin wani abu da sunan cewa mabiyan sai da Fadima ba su yi daidai ba, wanda ba daidai ba kai. Shikenan kuma sai ka ce duk wanda ya ce na sam sai da Fadima yana bin su sai ka ce ba daidai yake ba.
Mantawa mutane suke cewa cikin kowace firƙa ana samun mutanen da ba mutane ne madubin da ya kamata a bi su ba.
Wannan shine Gaskiya ne.
To kaga ba za ka hukunta mutum da wasu 'yan tsirarai da suka aikata wani abu ba.
Kwarai da gaske.
Ba zan manta ba ko wata rana wani ya taɓa zuwa ya ce min kai baka kasidar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai ta saida. Na ce kamar ya ina yi mana. Wai har ya so ya ɗauko kuɗi ya sa min ya ce wai in na isa fito da kasida ta guda biyar wannan ne Annabi ba kuɗi ya bani kyauta. Na yi shiru kawai na ce na ban ma kuɗinka. Amma ka je ka duba YouTube, na gaya mai sunan channel ɗina, ce je duba. In dai bai kasidar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ya zo ni kuma zan mai wannan kyauta. Kasidun Annabi sallallahu alaihi wasallam mun yi su sosai yadda ba a tunani, amma lokaci ɗaya Allah subhanahu wataala ya yassare mana mu yabi saida, kuma karatu ne kai mu wannan lokacin, kuma ƙarninta ne ba yadda za a yi. Yau idan muka ɗauko alƙalami za mu rubuta saida, mu rubuta yabanta, za mu rubuta lokaci ɗaya Allah ya bayyana ya hore mana fahimta da komai za mu rubuta. Da ta Annabi duk inda muka sa alƙalami za mu rubuta, za mu rubuta. To amma shauƙi da yabo yayin da na ɗauko zan yi yabo kawai sai in ji karin amshin ma ita yake bani. Ba yadda zan yi kuma haka zan rubuta.
Gaskiya ne.
Saboda ni na yarda da cewa Da Sayyida Fatimatu Zahra abu ɗaya ne.
Ba wani bambanci.
In na yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ne ba.
Ita ba.
In na yabi Sayyida Fatimatu Zahra, ita ne ba. Shi ne ba.
Gaskiya Ne. Shi gaskiya ne, ba wani magana wani bambancewa.
Eh, in zan yabi shehunnai ma, ni annabi ne ba. In zan yabi wani sahabi ma, ni annabi ne ba.
Ƙwarai.
Domin haƙiƙatul kulli nake kalla.
Yaban can yake komawa.
Ba na kallon majazi, haƙiƙa nake kalla.
Ya kamar abin da wani malami ke cewa, yanzu in wane ya baka kaza ka ce ka gode, to haƙi abin da ya baka ka ce masa ka gode, nasa ne asalinsa?
To.
Ba nashi ba ne. To shi ma ina ya same shi? A shi ma wanda ne ya bashi, to shi ma ya gode.
A gani.
A haka haka sai kowa ya kare, sai godiya ta koma ga Allah.
Dama ai fa innal hubbi yarju ila hubbi asali.
Yawwa. Ka kuwa duk Eh, duk wanda kai ba saboda bin sa da tafarkin Allah, asalin godiyar ta manzon Allah ce.
Ita soyayya tana koma asalin ina take. Shi ne kawai. Ta manzon Allah ce.
Yaban nasa ne.
Eh, soyayya Wa muke ƙauna?
Tunda shi ya zo da abu.
Muna yaban Sayyida Zahra, muna ƙaunar ta, 'yar wace ce? 'Yar annabi ce.
Ne kawai wanda ya sami girma da shugaba ya samu.
Da shugaba ya samu.
Gaskiya ne, malam.
Da bata fito a tsatso na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to da ma halitta ba za su santa ba.
Wanda ba nan suka zo ba an san su ma.
To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna a cikin halitta ya ce man Arafa faqad Arafa, wanda ya santa hakika ya santa, wa man lam ya'rifa fa innaha Fadimatu bint Rasulillah. Yace wanda bai santa ba to ya sani ita ce Sayyida Fadima 'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi fa yake shela, hiya Fadimatu bint Rasulillah, wannan ita ce Fadima 'yar Annabi fa. Wanda ya santa fa ya santa, wanda bai santa ba to fa ita ce Fadiman nan 'yar manzan Allah. Wannan wani irin girma ne. Mai girma ya ce wani mai girma, yaya girman shi mai girman yake?
Shi Kwarai da gaske.
Kamar yanzu gwamnan garin ku ne zai ce ma Malam Matazu kana da girma, to al'umma wani girma su za su kalli wannan wanda ya ce ma mai girma ne?
Ai na taɓa ba da wannan misalin. Ba wai magana a yi a ce wani mai girma ba ne ba. Kawai a ce mai gwamna, na manta wata magana muke na ba da wannan misalin fa, kamar yadda ka faɗa. Kawai duk inda za gwamnan garin ku zai je, sai a ganka tare da shi. Bai ce wani uffan, bai ce baka ce komai a gurin ba, bai kuma ce komai a kanka ba, amma duk inda zaka je sai a ganka, duk inda zai je sai a ganka tare da shi. Sai an rinka bincika wancan ko wane ne.
Wancan waye, me alaƙar shi da gwamna?
Sai an tambaya.
Saboda an gan shi da mai girma.
Eh, shi ba a ce, shi bai ce komai ba, kuma ba a ce komai a kansa ba, amma sai an rinka bincika waye wancan.
Waye wancan?
Kuma ba za ta an ce ɗin ku ba.
To.
Gaskiya ne. Sai dai Malam Mahmud, a dole akwai ƙalubale da yawa da ake fuskanta, musamman a cikin sha'irai a karan kanku.
Gaskiya ne.
To ya kuma alaƙar sha'irai ku da sauran sha'irai, ko in ce alaƙar ka da sauran sha'irai, musamman tun daga shi kana ka ɗauki wannan ɓangare sosai, ana ta yabo a ɓangaren Ahlul Baiti. To ya alaƙa da sha'irai kuma a cikin wannan?
Alaƙa ta da sha'irai fillahi ilallahi muke yi da ita. Domin duk wani sha'iri ko yau ka fara, to ina da kyakkyawar alaƙa da kai. In dai yau ka fara rubuta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai ɗan uwana ne. Kuma duk inda na ganka, ko da baka ganni ba, ni zan girmama ka.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya so za mu yi alaƙa da kai, mu yi mu'amala ta rayuwa, zan kyautata mu'amalarka. Kuma zan yi rayuwa da kai dan Allah dan Annabi. Domin abin da ya haɗa mu da kai ya fi ƙarfin abin da zai zo ya gifta na rabuwa. Mun haɗa cikin Annabi, to ban ga wani dalili da zai raba mu ba, ko da saɓanin fahimta ne, domin haɗuwar ta fi rabuwar.
Sosai ma kuwa.
To ina da kyakkyawar alaƙa da su sosai, kuma in na gansu za su ganni, za mu yi gaisuwa ta mutunci. Wanda bai san ni ba, in Allah ya kawo ƙaddarar mu san juna, za mu san juna, kuma zan kiyaye alaƙar. Ba zan so wani abu ya raba ta ba.
Gaskiya ne. Ina maganar kuma kamar ƙungiyoyi na sha'irai kuma?
Akwai ƙungiyoyin sha'irai wanda ina cikin ƙungiyar Madihan Nasarawa, kuma ina cikin ƙungiya ta tamu wacce muke gabatarwa kenan, wacce na faɗe ta ɗazu. Sannan akwai ta masarauta wanda sha'irai ne da kuma masoya a cikinta, worldwide ma baki ɗaya Najeriya kenan. Sannan ina cikin ƙungiya ta sha'irai ta Shu'ara'ul Islam ta ƙasa, tunda reshen mu Madihan Nasarawa reshen ƙungiyar Shu'ara'ul Islam ce gaba ɗaya. Kuma ina tare da duk wani sha'iri ɓangaren su da'irar matasa na jihar Kano wanda ina ciki. Amma dai muna dab da za mu mallaki fam kamar yadda muka yi magana da shi wakili namu na Auwalu Gawuna kenan. Za mu kasance a cikinta bisa tsari da fam da komai da komai insha Allah.
Alhamdulillah. To ya zancen kuma gabatar da majalisi, kana gabatar da majalisi kamar irin na biki ko suna haka?
Muna gabatar da majalisi, duba da dai hadara ta ɗan shiga wani yanayi kwana biyu ba mu yi ba.
Amma kuma za mu dawo mu ci gaba da yi. Ko a yanzu ka gayyace mu za mu je, kuma za mu gabatar da majalisi a ko ina ne. A ƙasan nan yake za mu je, ba ma iya garinmu ba. Don mun fita sosai, mun yi yawo, wanda har muna da wakilai a wasu garuruwan ma waɗanda suke zamanto kamar khalifa ne na masu gabatarwa.
Da yawa wasu suna ganin kamar sha'irai suna dogara da harkar yabo wajen ɗan abin da za su samu na yadda za su tasrifin rayuwarsu. To ya abin yake daga gare ka, hakan ne ko kuma akwai wata sana'a da ake ɗan gabatarwa ko ake yi?
Ni yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada na ɗauke shi gaskiya. Don ko yanzu in ka kira ni a waya ka ce min wane muna so mu gayyace ka majalisi, ni ban da wani wakili wanda zan ce ku yi magana da shi ya gaya ma kuɗi. Ni da kai zan yi magana da kai. Ina ne? Gari kaza. To nawa ake biya kuɗin mota? Kaza, ka biya kuɗin mota zan zo. Amma ba na karɓar wani kuɗi wanda ni zan mori da shi. Hadiyya ce in ka ga dama in na zo Allah ya sa kana da hali, misali in ana gabatar da majalisi irin likin da ake yi za a yi. Amma dama wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kyautatawa ce.
Sosai kuwa.
Amma ni yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗauke shi ibada ne ba sana'a ba gaskiya.
Gaskiya ne. Allah ya saka kai Malam Mahmud. A duk kowane al'amari baya rasa abubuwa guda biyu nan, ƙalubale da nasara. To mu kalli ƙalubalen da farko. Wane irin ƙalubale ake fuskanta? Sannan kuma sai mu dawo kan ita ma nasara ɗin.
Ƙalubalen da na samu, musamman muna yabon Sayyida Fatimatu Zahra'u, dole za mu fuskanci ƙalubale. Kamar yadda na gaya ma, ƙalubale mun same shi a bayan da mun je guri ma za a ce ga 'yan Fadimiyya nan za su dama Ahmadiyya tashi a ba mu waje. Kaga wannan ƙalubale ne sosai. Kuma ƙalubale ne da ba ko ina za mu je a fahimce mu ba. Wanda alhamdulillah, amma kuma kira yana kaiwa inda ake so.
Alhamdulillah.
Halitta ta fara wayewa da iyalan Annabi. Ba zan manta ba wanda akwai wasu daga cikin 'yan uwana wanda har mahaifina suka samu akan ko na koma Shi'a.
Na'am.
Ina yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina yaban Sayyida. Ya same ni na ce ina na akan tafarki na da aka sani na ɗariƙa. Kuma mutane ne ba su san me kalmar Shi'a ba. Kalmar Shi'a ta fito ne daga bakin Annabi. Ita Shi'a ba zahiri ba ce, aiki ce. Muddin kana cikin tafiyar Ahlul Baiti kuma ka yi riƙo da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wasiyar da ya bayar. Ka sani ko baka sani ba, kai mabiyin Shi'a ne. Inda zaka sauke haƙƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ka bi Shi'atu Ali, Shi'atu Fatimatu Zahra, to ganin Shi'a ne yayi. Amma kuma ba za ka yi aiki irin na waɗanda suke yi su zagi wasu daga cikin sahabbai ba, wanda ake cewa wasu suna yi, wanda kuma akwai masu yi ɗin, ba laifi na ɗan jijji, ba za mu kasance a cikin waɗannan ba.
Gaskiya ne.
Ni ba zan kasance a cikin masu zagin sahabbai ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba zan kasance in goya wa baya wanda ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya Ƙwarai da gaske. Domin tunda ita daraja muƙami muƙami ce.
Muƙami muƙami ce.
Yadda Ahlul Bait suke da irin muƙamin su, to su ma sahabata in ka dawo kan nasu akwai nasu matsayin.
Tunda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda in sun mutu ma baya mun sallah. Bai mun sallah ba, kuma sahabbai ne.
Sosai. Sosai.
To kawai ni kuma sai in girmama wannan. Wanda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa wani ya mutu, Annabi baka ga Annabi yayi sallah ba, yana cikin munafikai wanda aka gaya wa sahabi mai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, Abdullahi bin Mas'ud. To ire-iren waɗannan ya kasa su radiyallahu anhu wa radu anhu.
Ba sa cikin A wani dalili?
Ba sa ciki ba. Nawa ne wanda suka biya Annabi baya bayan wafatin Annabi? Su ma ya kasa sa ciki?
Ba magana, ba su.
To ba ma tare da waɗanda suke zagin su. Sannan kuma ba ma tare da wanda suka sauka daga tafiyar Annabi.
Ƙwarai kuwa.
Amma muna girmama kowane sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya sauka daga kan tafarkin Annabi, ai ya fita cikin sunan suhuba ma.
Ya fita.
Saboda ai suhuba ce, ai abu uku ce yayi.
Da'a ita ce
Wanda ya ga Annabi, ya bi Annabi, kuma ya mutu akan tafarkin Annabi.
Shikenan.
To kaga wanda ya juya bayan wafatin Annabi, kaga ai ya saba da abu ɗaya. Sunansa ya fita cikin sunan suhuba ma ai.
To waɗannan su ne ƙalubale da muka samu gaskiya, kuma har yau muna fuskantar su a wasu wuraren da dama. To amma alhamdulillah Allah ya hore mana media. To yau za mu tallata hajar mu a media. Duk wanda ya zo ya ɗauka sai ya mutu da imani. Ba wata haja bace ba illa haja ta saƙon Annabi. In ka ɗauka to za mu mutu tare da kai mu tashi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kai fatali da ita kuma shikenan.
Sai mu ɓangaren nasara kuma.
To alhamdulillah mun samu nasarori da dama gaskiya. Wannan nasarorin da muka samu yana daga cikin da'awa da muke yi ta a zo a bi iyayen Annabi.
A bi iyalan Annabi ta ƙasida da ta rubutu, mun samu nasarori. Kuma mun samu nasarori wanda wasu da yawa daga jikinmu sun fahimci Annabin da iyalansa. Sannan wasu da yawa daga tare da mu sun iya rubuta yabon Annabi kuma sun koya wa wasu yabon Annabi. Sannan mun samu nasarori wanda har muka kafa wasu mutane a wani garin daban waɗanda suke tallata hajar mu da muke hajawa, muke tallatawa ta iyalan Annabi da kuma yabon Annabi. Kaga wannan nasarori ne sosai.
Nasarori ne, gaskiya ne.
To suna nan da yawa burjik irin waɗannan da muka samu.
Alhamdulillah. Masu kallo da sauraron mu, a kun ji yadda wannan tattaunawa tamu take kasancewa a wannan fada tamu yau tare da Saidi Malam Mahmud Gawuna a jakadan Saida Fadima. Malam Mahmud, a gurguje.
Na'am.
Menene fatanka akan ita wannan harka ta yau?
To masu saurari kuma masu kallon mu, fata na da ko in ce kalmata da aka buƙata na yi shine, da yawan mu sha'irai mukan yi amfani da wasu kalmomi mu yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma masu sauraro sai su ce an wuce gona da iri. To mu da muke faɗa, mu tsaftace bakinmu, mu san me za mu gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki tsarkakakke ne, baya karɓa aiki sai mai tsarki. To haka ma aiki sallallahu alaihi wasallam shi ma mai tsarki ne, baya karɓar aiki sai mai tsarki. Sannan masu sauraro su kuma su kiyaye jinsu da ganinsu, domin duk kalmar da zaka faɗa ba kowa ne zai gane abin da wane ya gane ba, ba kowa ne zai gane wancan ga abin da ya gane ba. Dole a samu me ake cewa interval ko tsakanin sanarwa da sanarwa.
Saɓanin fahimta Wane ya fahimci kaza, wane ya fahimci kaza.
Dole ne. To yayin da ka tsaftace kunnenka, to sai kai wa sha'iri kyakkyawar fahimta.
Kyakkyawar fahimta, gaskiya ne.
To na tsaftace kunnena, ya faɗi kalma kaza, to me yake nufi? Kan na fassara shi da mummuna. Dole a tunanina zai zo min abu biyu, kyakkyawa da mummuna. To mu masa kyakkyawan zato, mu siffanta ta da kyakkyawa.
Gaskiya ne.
Kaga wannan alamu ne na gaskiya. Shi sha'iri ya tsaftace harshen shi, shi kuma mai sauraro ya tsaftace kunnensa. Sannan kuma sha'irai da yawan mu ana kallon cewa kamar yadda ma Nasiru ya mun tambaya ɗazu, wasu ana ɗauka neman kuɗi suke neman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba laifi ba ne ba ka je ka yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka kuɗi. Kamar yadda ba laifi ba ne ka koyar a biya ka. Muddin kai a zuciyarka ba don wannan abin kai ba. Na yi ne don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi. Karɓuwar aikin ne zai Allah zai sa wani masoyi ya ji daɗi ya min kyauta.
Gaskiya ne. Kuma dama ita kyauta ga mai yabo sunna ce, dan shugaba ne ya fara yi.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Hassan Allah madaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi masa zambo ya ce wane ne zai rama mu a cikin sabbai?
Da bai yi ba da ba a yi ba.
Hassan bin Sabit da ya tashi, mai Allah mai Allah ya ce masa Allahumma ayyaduhu bi ruhil qudus. Ka je bakinka yana tare da mala'ika Jibril, duk abin da zaka faɗa ba za ka zame ba. Wannan kyauta ce ya masa. Ko magana yake, mala'ika Jibril yana kula da harshen shi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun madahani walau bi baitin wahidin ko da kalal janna, wanda ya bani koda da baiti ɗaya ya shiga aljanna. Kyauta ce saboda ya ba Annabi.
Babba ma.
To kaga kenan mu a halitta dan wani kana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya maka liki na kuɗi ko ya baka kyautar Madina ko ya baka wani abu, kaga ba za a sa shi akan cewa suna mai da yaban Annabi neman kuɗi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga wannan shine abin da ya kamata a ce a yi shari'a da shi.
Ce gaskiya ne.
Sannan shi mu kuma sha'irai mu kiyaye da cewa wannan harkar fa da muke yi, yaban Annabi muke yi kuma dan Allah ka salli wajen layi ne. Idan wani ya zo ba shi da damar da zai gayyace ka, mu sauƙaƙa abu, mu sa mai kuɗi kaɗan wanda zai iya, domin soyayya ce za ta sa ya zo wajenka. Ga sha'irai nan da dama bai zo wajensu ba sai kai. To mu kalli Allah, mu kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi masa dan Allah dan Annabi, domin duk abin da zai ba mu mun fi ƙarfin shi, kuma ba zai yanke mana talauci ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine fata na ga mu da masu sauraro da kuma kowa da kowa.
Gaskiya ne. Duba da ƙurewar lokaci, Malam Mahmud, gashi abubuwa mun koro bayani, sai dai kuma lokaci ya cin mana. So a nan za mu tattare ya namu ya namu a wannan fada kuma. Kuma lallai mun ji daɗi da duk bayanan da aka gabatar. Na tabbata masu kallo da sauraro ma sun fa'idantu a cikin al'amura. Muna godiya da lokaci da aka ba mu. Muna kuma fata nan gaba in mun kuma aikawa daga Tungaita za a karɓa mana cikin girmamawa.
Insha Allah, insha Allah.
Sai ban kwana da masu kallo da sauraro.
Insha Allah. To masu sauraro, a madadina da kuma iyalaina da kuma duk waɗanda suka kasance masoyana, Muna godiya, ku kasance tare da wannan tasha ta Malam Nasir da kuma ambassador da dukkan wanda yake cikin wannan tasha. Ba abin da zan ci sai dai godiya. Allah ya saka da alkhairi, domin soyayya ce ta sa aka kawo ni wannan waje. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahu li wa lakum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo gare ku, a Saidi Al'amin Muktar shine wanda ya tsaya mana a gaban kyamara, Saidi Adam Ambasada shine wanda ya shirya kuma ya ba da umarnin wannan shiri. Malam Abba Sadisu Kabuga shine wanda yake kula mana da ɓangaren haske, da dukkan masu ba da gudunmawa a wannan tashoshi namu na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Ni da na gabatar, Nasir Matazu, nake cewa sai wani makon insha Allahu, mu kasance lafiya.